Kuma Muhammad.
To, kai ne chairman. To, masha Allah.
Sakataren ƙungiya kenan.
Kai ne sakatare.
Sakataren ƙungiya. Then Abdulaziz Umar.
Kai ne.
Then
Sakatare. Kuɗi na hannun. Allah sa alheri.
Then Abdullahi Muhammad. Abdullahi. Then Ibrahim Hassan. Ibrahim Hassan. Shafi'u Umar. No brother. Then Rilwanu Rabiu. Abdurrahman Kabir. Abdurrahman Kabir, PRO.
Yaro ne kawai. Member ne.
Naziru Muhammad. Nasiru, okay. Then Shamsuddin. Then Abubakar Sani Idris, manager.
Da MD. Da manager.
Thank you very much, sir.
Nazar Lawal. Of Abdulaziz.
Menene tukun sai na ga komai.
Ƙididdiga ce, ranka ya daɗe. Lissahi.
Ya yi ƙoƙari. Allah sa ya fi. Na sake dawowa dai, a ɗan yi haƙuri. Na yi tuya ne na manta da albasa. Tunda ƙungiyar nan na ga suna ƙoƙari kuma suna da asusu da suke ɗan ƙoƙarin abin nan. Ina so in ɗan masu a pledging na 20,000 don su samu su, amma abin da nake so a yi da kuɗin, a yi ƙoƙari a ɗan yi ƙoƙarin wani abu na hidimar sana'a. Ba wai kawai a sa a aje su ba kawai don lalurar yau da gobe. In wani abu za su iya yi da wanda za su iya juya su, abin ya haɓaka, to shi nake fata. Allah ya sa zuwa next year a kira ni a ce mani wayannan gudunmuwa da muka samu yau sun zama miliyan 3. Allah ya sa alheri.
Amma ya kuce ya shige hannu, sai mai gida sa hannu ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda aka gayyace ni domin in ba matasa shawara. Wato, shawarar farko da zan fara basuwa shi na ilimi. Ya zamanto muna da ilimi mu matasa, wanda yake duk abin da za a yi ba za a bar mu baya ba. Da yake muna sane da cewa daga cikinku akwai mai digiri, akwai mai HND, amma still suna nan suna sana'a, musamman nan bakin gate akwai wanda ke da digiri ko kuma HND amma yana sai da shayi. Wato wanga abin alfahari na ko shi kanshi. Na biyu, shawara ta biyu ita ce mu kula da ƙannanmu. Muna ganin yadda ƙannan nan ka tasowa, yadda mu mun kai scaling through, to haka ya kamata ko mu ƙannanmu su sake su yi, ko ba haka ba? So mu ɗauko ƙannanmu mu riƙe su, mu riƙa ba su shawara wadda ta dace. Yadda mu mun ka zamo, mu so na baya gare mu su ma su zamo. Zan yi tsokaci game da babanmu da ya yi magana shi ma, Can baya mun yi ta meeting da waɗannan matasa, an yi muna alƙawalla da dama ga matasan nan namu. Muna son kahin baba ya ɗaga ko kuma gobe da zai aje wannan abin da aka yi muna cewa na farko, akwai lokutan da sun kace suna son su yi sana'a, aka yi muna alkawali za a ba su koda startup na teloli ko computers. So muna roƙon babanmu kahin ya tafi gobe a haɗa mu da wani wanda zai taimaka ya baiwa matasan nan telolin da za su fara sana'ar da shi ko kuma kwamfuta wadda za su ɗan buɗe shago domin dogaro da kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Gabatar da shawara ta, ina godiya ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu iko da dama ta ganin wanga rana ta yau. Rana ce wadda gaskiya ni misali dai ina cike da farin ciki. Don da na ga time da za a halarci wanga wuri aka ce ƙarfe 9:30, to ina ga tun 8 gaskiya na watsa ruwa. Don ina rawan jiki in ga na zo wannan wurin na taron da ko kuwa abin da muke tunanin mu gani da dadewa ya gagare mu. Allah da ikonsa sai ya sauwaka shi a lokacin da ya dace, ya ba da dama aka yi wanga, aka samu dama ga haɗin kai. To gaskiya ba ƙaramin abin farin ciki ba ne a ce matasa su da kansu sun nemi su haɗa kansu su yi tahiya. Karamin misali shine Bahaushe yana wani karin magana cewa cinciya maɗarminki ɗaya, sannan kuma tsintsiya in guda ɗaya ne to tabbas ba shi shara. Amma aka haɗa su da yawa aka ɗarme su to shara suke ko ina ya haske. A gaskiya ina farin ciki. To dazu a cikin bayanan da financial secretary ya yi akan shawarorin da suka ce suna buƙata. Zan ba da shawara ne a gehen wajen kuɗin shiga, don gaskiya ƙungiya ba ta ci gaba ko kuwa ba ta iya iyar da muradunta ba tare da tana da kuɗin shiga ba. To apart from wannan membership form da ake saisuwa, da fine da ake na punishment, to ina tunanin a sake buɗe wata hanya, sannan da monthly dues, tun da dama kun ce kuna da guda uku. To ina ba ku shawara ku buɗe wata ƙofa ta abin da ake ma individual voluntary donations, wanda ire-irenmu muna iya shigowa, ko da dai ba mu da da yawa, kamar da shi financial secretary ya magana da zuwa wani magana da wani formula, ya ce ko yaran ga sun san 1 plus 1 is equals to menene? Equals to 2. To kar a bar kowa a waje, a jawo kowa da kowa mai niyyar taimakawa, insha Allahu, ba don ko don yana memba na ƙungiya ba, don yana sha'awan ƙungiya, yana son ci gabanta, zai yi nashi taimako. To ina fata ku buɗe wannan ƙofa kuma. Saboda haka gaskiya na ji daɗi. Lastly, kahin in closing, ina farin ciki, kuma cikin farin ciki na shine mai gidanmu, shugabanmu, wanda ya ce muna gobe zai bar mu. To mu muna farin ciki na abu guda, na aikin gwamnati ne zai bari kuma lahiya lau. Kuma na biyu, ba nisa yake gare mu ba, don mu mun tabbatar cewa ya play a role a gidan ga, da duk wanda ya san shi a gidan ga, duk wanda ya mu'amala shi a gidan ga, ya tabbatar cewa Rima ta yi missing. Rima completely, ba mutum guda ba, ni kaɗai da ke magana ba. Rima completely ta yi missing. Wanda duk wanda ka ɗebo rikici ka, insha Allahu in ya tsaya maka ta ƙare. To ba mu mantawa da shi, wadda rayuwa ta kawo mu a tarihinsa mun same shi, mun zauna da shi, kuma mun yi mu'amala da shi, mun san shi, to har duniya tashi ba mu mantawa da shi. Muna fata kuma duk inda zai sa kafan shi, Allah da ya kawo shi ya nuna mai wanga lokaci lahiya, shi zama jagora a duk inda zai sa kafan shi. Mu kuma don Allah kan mu manta, mu yi ta neman sa a shawaro, don gaskiya ƙungiya gaba zan ɓoye muku ba, kar ku bar shi ya je nisa. Ni neman shawarori. Is a leader who can guide you Rightly, ba wai da wani abun gaba. If you guide rightly. Saboda haka, na ga Shamsu yana min dariya da yawa. Kar in ce in haɗa ka da malam ya maka addu'a. So gaskiya abun farin ciki ne. Kuma kamar duk da ake baku shawarori, kar ku baro ƙannin. Ba mu da tunanin cewa mu ga su ma suna forming nasu, a'a, muna tunanin mu ga sun zama tare da ku by virtue of membership. Wanda ya kai stage, don ban ji kun magana ma age barrier ba na membership, to yana ciki daga shawarorin correction, so da ku pave musu way. Kila in kuka aje shi 18, cikinsu akwai masu 18 next year ko 18 this year da kuka cika shekara guda. So ya zama na cewa kuna widening membership abun ga naku, scope naku, so that ƙungiya sai ta samu karbuwa, ta samu ɗaukaka, kuma ta expanding. Thank you very much. Sauran shawarori muna haɗuwa da ku, don yawancin ku dai zan ce abokai ne, don wasu ba wai zan ce a'a ƙanne ne, wasu kuma zan ce abokai ne, duk dai haka muke tare. Don Allah ku yi ta haƙuri da juna kuma, don ƙungiya wallahi haƙuri ne. Ba ku don in babu haƙuri, duk abin da kuka ɗauko to akwai matsala fa. So mun gode, Allah shi taimaka kuma Allah shi sa.
Gaisuwar barka da arziki ga babanmu da Allah ya nuna muwa ya kammala aikin gwamnati lafiya. Kuma Ubangiji Allah, muna roƙonka yadda ya gama lafiya da aikin gwamnati, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Ga dukkan alamu mun san ya yi kyakkyawan ƙarshe, tunda ga tarihin shi gaskiya ba mu taɓa samun wanda yake faɗa da shi ba ko kuma ya riƙe shi a zuciya. To Ubangiji Allah ya biyu kuma wayannan ƙannanmu da suka haɗa wannan taro na ƙungiyarsu da ta cika shekara ɗaya, muna musu barka da arziki kuma muna murna da nasarorin da suka samu. Ba ƙaramar nasara ba ce yaro matashi ya tsaya yin initiating ɗin ƙungiya irin wannan ta ci gaba, kuma har ma dai a ce ƙungiyar ta taimakon kai da kai ce. To insha Allahu gudunmuwar da zan ba da a nan shine muna da wata ƙungiya kwatankwacin tasu, amma a headquarter. Muna da ita a jiha, muna ita da ƙananan hukumomi 23 na jihar Sokoto. Hasali ma a nan Dange Shuni Local Government ni ne coordinator ɗinta. To bi iznillahi ba za mu manta da ku ba, a duk lokacin da wani abu ya tashi na matasa na taimakon kai da kai, insha Allahu za mu gayyace ku. Idan kuma wani abu ya samu wanda za mu ba ku domin ci gabanku, to in Allah yadda ni zan rungumo shi da kaina in kawo muku nan cikin Rima Basin. Sannan ƙarin gudunmuwata da shawara ita ce, in an ce matasa ba maza kawai ke matasa ba, a ko da yaushe muna son a yi gender su suma mukamansu daidai da naku. Ko da ba za ku riƙa haɗuwa ba, amma dai kuna shawarwari a tsakaninku. Yana da kyau a ce mata ma na da tasu ƙungiya ta matasa. In an ce matasa ba maza kawai ba, hada mata, domin akwai ci gaba, akwai ƙaruwa da su ma suke nema su samu. To ina fatan ƙila wannan shawarar tawa za a yi amfani da ita don ku ƙara samun members maza da mata in Allah yadda. Da ƙarshe kuma ina godiya da ya sa suka aika man da takarda ta gayyata, kuma dai na ɓata lokaci ban samu zuwa ba saboda wasu 'yan lalura da suka tsaida ni. Da Allah ina neman afuwa. Ubangiji Allah ya ma ƙungiyar nan albarka. Allah Ubangiji ya sa ta wuce haka. Allah ya ba ku nasarori ga abin da kuka sa gaban ku. Assalamu alaikum.
Amma insha Allahu ba zan rasa cewa wani abu ba. Yin ƙungiya alhaƙiƙanin gaskiya wani al'amari ne babba, kuma yana kawo haɗin kai da son juna. Ba ƙaramin tunani kuka yi ba na kafa wannan ƙungiya, da yake na san cewa lokuta da yawa an ta ƙoƙari kamar yadda shi ainihi janar sakatare ya ambata a cikin jawabinsa cewa an yi ta ƙoƙarin a haɗa. Na san mun ta zama da su, muna ɗan ba su shawarwari haka, su abubuwan dai ba su yiwu ba. Amma gaskiya yanzu na yi farin ciki da na samu labarin cewa an kafa wannan ƙungiya kuma har ta cika shekara guda. Sai dai kamar yadda babanmu ainihi ya ba da shawarwari, alhaƙiƙanin gaskiya ƙungiyar nan ya kamata ta shiga lungu da saƙo na yaya za a yi A ainihi samar da ci gaban wannan ƙungiyar, ya za a yi a tallafa ma waɗannan ƙananan yara masu tasowa ƙannanku. Sannan yana da kyau ku ainihi yi haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi ire-iren naku waɗanda suke cikin gari game da yadda ake ainihi koyawa matasa sana'o'i. Ya za a yi kuma membobinku su ci gajiyar wannan? Domin na san na ta ji kwanan nan cikin rediyo akwai wasu wurare da aka buɗa inda za a karantar da waɗanda suka yi karatun diploma, HND, NCE da digiri, wato sana'o'i irin na gyaran harka ICT, gyaran handset da sauransu. Yana da kyau ku yi ƙoƙari ku gano ire-iren waɗannan wuraren, ku ainihi yi sponsoring ko da mutum biyu ne ko uku ko nawa daga cikinku su halarci wannan domin su ma su ƙaru. Sannan a yi ƙoƙarin kafa wato kamar masana'antar investment domin samun kuɗin shiga ga wagga ƙungiya bayan wanda kuke cajin kanku. Kuma in zai yiwu, iyaye ire-iren su shi mai ainihi mai girma mai daraja Alhaji Kabir Idris Maska, Galadiman Funtuwa, da sauran ire-iren manyan nan, ku riƙa zuwa idan misali kuna da buƙatar wani abu da kuke so ku aza, ku nemi shawara, sannan kila ku nemi taimako ta wajensu. Misali, kila yana da wani set na kwamfuta ko wani abu haka misali da za yana iya tallafa muku. Sannan wayannan yaran, kamar yadda na ce, ku yi ƙoƙari ku riƙa taimaka musu, ko da ku creating irin extramural classes ne, kuna taimaka musu kan hanyar lissafi, subjects irin sciences, a ce physics, chemistry, biology, agric science da sauransu. Yana da kyau wannan zai sa ƙungiyar ku ta bunƙasa, ta girma, a ji ta ko'ina. Bayan nan cikin gida kuma, kamar yadda kuka yi magana, ƙauyukan da ke surrounding su ma kuna iya tallafa musu, saboda na fahimci cewa wannan ƙungiyar duk wayanda ke cikin masu ilimi ne, matakin karatu na diploma zuwa digiri. Saboda haka kuna iya ɗaukar lokaci, kila a ce mutum ɗaya ko biyu su zagaya, kila kuna iya forming ko adult education ma, kuna iya samun dattijai haka na ƙauyuka ku koya masu karatu da rubutu. Sannan primaries da suke kamar wadda muke da Rikina haka, kuna iya samun lokaci ko da rubuta musu ne ku yi cewa muna son za mu ɗan dinga ba da namu gudunmawa, ƙungiya mai suna kaza daga Rima Basin, za mu ɗan dinga zuwa lokaci zuwa lokaci muna ɗan taimaka ma yara da koyar da su wani ilimi haka da sauransu. Zan takaita a nan. Assalamu alaikum. Allah ya ƙara
tunatar da mu ko ba da shawara game da wannan ƙungiya da aka kafa, wadda muke roƙon Allah ya sa mata albarka, ya sa albarka a ciki. Sannan abin da zan fara da shi shine wannan ƙungiya, saboda wannan wurin da ake ciki wuri ne babban wuri, to ya kamata a yi widening ɗinta, ba wai a ce kawai ta zauna ga matasan da a cikin nan ba. Duk wani yaro da a cikin ga ya san wuri ne da ake generating kuɗi wayanda ba 'yan kaɗan ba. To ya kamata wannan ƙungiya ya zamana tana da nata share game da abubuwan da ake cikin wannan wuri. Saboda abun da kenan, ya kamata wannan ƙungiya ta samu lokaci ta je ta cimma MD na wannan wajen, ta yi mashi bayanin abun da a ƙudurinta na wannan wurin, saboda sanin mahimmanci, saboda su sani su ma suna da irin nasu unhwani a cikin wannan wuri. Duk wani wuri da aka san ana iya samu wani kuɗi, to ana iya zuwa wurin na a yi magana. Ana iya buɗe file a wannan ofis na wannan wanga ƙungiya, ko da aiki da zai taso a cikin wannan wurin, aiki misali na firamare ko wata makaranta ta islamiyya, wannan ƙungiya tana da right, tana iya zuwa ta nemi a bata wannan aiki ta aikata shi da kanta saboda a samu ingancin aikin.
To ni abin da nake son in ƙara tunatar da mu, sannan kuma wannan ƙungiya idan ta je wurin MD ta yi bayani game da ƙudurinta, duk lokacin da aka tashi na neman aiki tana iya ɗaukar fayil guda biyu ko certificate na mutum biyu daga ciki a kai ma wannan MD, a kai mashi su yi bayani ga nasu irin nasu suma wanda suka kawo daga cikin matasan wannan wurin. Wannan shine takaitaccen bayanin da ni ƙara ma wannan wurin.
Muna godiya ga yannanmu da iyayenmu da kuma ƙannanmu da kuma warinmu ma waɗanda ba mu tare da su, da suka ɓata lokacinsu, suna da abubuwan da za su yi amma suka ba mu lokacinsu domin gudanar da abin da za mu gudanar suwa. To muna ƙara godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya sanya alheri, ya bar zumunci. Waɗanda suka zo daga wasu wurare kuma Allah ya mai da kowa lafiya. Muna ƙara godiya ƙwarai da gaske. Alhamdulillah rabbil alamin.
Ya sa ta cimma manufofinta na alkhairi da take ta fama da su. Allah kuma ya buɗa mata ta hanyoyin da suka haɗa na samun abubuwan shiga, ya ƙarfafe ta da shawarwari na manyan magabata kamar irin waɗanda muke da su da sauran abubuwan da ƙungiya za ta buƙata. Matsaloli da muke ciki na rashin tsaro da tsada abubuwa, Allah Ubangiji ya mana sauƙin su. Matasanmu da suke tasowa, Allah ka taimake mu ya da ƙananan yara wajen tarbiyyar su, kuma Allah ya taimake mu wajen ilimin su da ake ta fama da su. Allah, waɗanda ba su lafiya maza da mata na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu ko da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon aikata ayyukan alkhairi da lafiyar da muke da ita. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Allah ka biya mana bukatun mu na alkhairi, wanda ba na alkhairi ba Allah ka je da su ya mai da su alkhairi ya biya mana. Allah ka sauka mana matsalolin rayuwa. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu da malamanmu da ƙannenmu da yannenmu da mazanmu da matanmu. A cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sokoto Maraba Business da sauransu.
So, sir, what drew your attention to attending this one-year annual event?
This is a very welcome development that our youth decided to bring themselves together and for the betterment of themselves and their immediate community, which since over 10 years ago, we have made many efforts in ensuring that these boys, we bring them together under one umbrella. Especially, we made efforts through sports so that we discourage them from roaming around, going for drugs and what have you. So we were lucky that we curbed at least this menace of drugs within the community. So we encourage them to establish this friendship association so that they can give themselves an opportunity to develop themselves without necessarily going back to either their parents or to their immediate community, so that they can at least fend for themselves, arrange some of this. As during my speech, I think you understand, I was talking about making some efforts in developing themselves through this skill acquisitions. We are happy to inform you that inshallah, with this development and the interest we have seen, most of them showed in this development of this association. Inshallah, we are going to make efforts through the office officially to present their program to the authority, and hopefully we may be able to get Some support from the government so that they can expand the association to cover not only the complex here, but our neighboring villages like Rikina, Kwana, Shuni, and many other villages around, so that we can impart this skill acquisition knowledges to them so that they can be independent and not necessarily depending on government for day-to-day some activities.
Ok, to idan za mu ɗauke shi da Hausa na kamar me ja hankalin
Da ke nan kusan yaran ‘ya'yanmu ne, nan muka tashi tare da su, kuma kusan shekara don wannan complex ɗin kusan ya yi shekara 40 da kawa. Kusan mafi yawancin yaran nan da nan aka haife su, ba su san ko ina ba sai nan. To kuma ga su suna ta ƙarewa, suna ta ƙarewa, babu abun yi. Sai muka yi ta ba su shawarwari na yadda za su zama su dogaro da kansu. Sannan muka yi ta nuna masu illolin shaye-shaye da fanɗarewa. And cikin ikon Allah gaskiya muna da good record na cewa yaranmu da yawa, in ba nan ɗaya biyu ba dai, ba mu da wayannan matsaloli na shaye-shaye ko kuma kai ta ganin suna ta yawo da mata da sauransu. Gaskiya alhamdulillah mun gode. To amma gaskiya dole mu yaba ma uwaye da suka yi tsaye kan haka ɗin. Mun yi ta nuna masu suru hanyoyin ƙwallo, shirin ƙwallaye da sauransu. Kasan ƙwallo tana jawo jama'a da yawa haka wuri guda. To mun yi ta amfani da ƙwallo da competitions haka don su zauna su tafi tare. To daga baya su da kansu suka yi tunanin su yi wannan ƙungiya ta abokai. Kuma alhamdulillah gaskiya mun ga alamun nasara a tafiya. Shi ya sanya kamar da na ce maka, insha Allah wannan ma ƙungiyar za mu kai ta gaba ga ma'aikata a ga yadda za a iya taimaka musu ta wata hanyoyin kafa cibiyoyin sana'o'i wanda za a iya koya musu su dogaro da kansu properly, insha Allah.
Alright, thank you so much.
To mun gode.
Chairman of Lobso, Sokoto Rima Basin.
Mr. Chairman, what drew your attention for having this social organization?
So we organize this occasion to highlight our junior brothers and to show our fathers how organizations supposed to be. Then we try to copy our brothers, but they take the organization, they are trying to organize people towards themselves, but they get problems when during the organization. Then we supposed to organize our own people to communicate with them how we are going to organize and organize people to help ourselves.
Drug abuse, political thuggery is sort of some deviant crimes that happen most of our youth. Can you think with this preparation can reduce the menace of challenges?
Yes, he can reduce many challenges. Then once you go to school, you know how to protect yourself, to put yourself into those troubles, into those troubles or like these politics that are coming. You know how to protect yourself if you enter organizations like this organization. You know how to protect yourself.
To idan muka ɗauke shi da Hausa, me ja hankalin kuma kuka kafa wannan ƙungiyar?
So abin da ya ja hankalin mu kawo ga ƙungiya saboda mu taimaki junanmu ta hanyoyi daban-daban da kuma taimaka ma ƙannenmu da suke baya, kuma mahaifanmu su ga cewa eh, lalle we are unite, lalle muna kanmu yana haɗe.
To muna godiya sosai.
Sai gabatar da sunanka.
Assalamu alaikum. Sunana Abubakar Abdullahi Ubani. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu ƙarshen wannan program. Muna kuma addu'a cewa dukkanin waɗanda suka samu halarta, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah ya taimaki Rulofs.
Gaskiya mun ji daɗi da Allah ya nuna mana har mun yi bikin cika shekara guda. Haɗin kanmu yana nan insha Allah, babu wata tangarɗa. Alhamdulillah, muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi, Allah ya nuna mana mun ƙara taro lahiya na cika ƙungiyarmu shekara guda. Muna godiya ga baƙinmu wayanda suka halarta da wayanda ba su samu halarta ba. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode, mun gode.
Muhammad ɗan sanda, Ina aiki Tambuwal Area Commander. Muna cikin wannan ƙungiyar ta Relafso. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya gwada mana mun yi bikin cika shekara guda. Kuma gidan shi lafiya, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah, sunana Ridwanu Rabi'u, ni memba ne na wannan ƙungiya. To alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana ta cika shekara ɗaya da muka yi na kafa wannan ƙungiya. Kuma gaskiya alhamdulillah, abun ya yi ban sha'awa, kuma insha Allah membobinmu suna ba da goyon baya da gudunmuwa kamar yadda ya kamata. To alhamdulillah rabbil alamin, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Bikin da muka cika na ƙungiyar mu shekara ɗaya. Kuma muna fatar Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma da fatar sun zo lafiya sun yi farin ciki da abin da sun ka gani. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdulaziz Umar, financial secretary kuma treasurer na wannan ƙungiya. Ina son yi amfani da wannan damar in yi godiya ga dukkan waɗanda suka samu halartar wannan taro da muka yi yau na anniversary cikin shekarar mu shekara ɗaya. Ina kuma addu'a Allah ya mai da kowa gidan shi lahiya. Wassalamu alaikum.
Abdulrahman Yakubu. Gaskiya mun ji daɗin kasancewa wannan bikin da mun kai, kuma mun ji daɗi. Muna roƙon Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka mu, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan ƙungiya tamu. Sannan mun ji daɗin mutanen da mun ka gayyata sun ka zo wannan taro. Muna roƙon Allah ya kai kowa gidan su lahiya. Allah ya taimake mu, ya ƙara ruha mana asiri duniya da lahira. Sannan Allah ya taimaki na bayan mu da mu kanmu da na sama gare mu. A gode.
Rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Muna godiya kuma muna farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana, ranar farin ciki, ranar murna, ranar alfahari, kuma ranar tarihi wadda ba za mu taɓa manta da ita ba, mu 'yan ƙungiyar Sokoto Rima Friendship Long Life Friendship Society, wato Relafso, mai taken United Western. Yau dai Allah ya gwada mana mun yi biki na cika shekara guda. Muna godiya da duk wani wanda Allah ya ba ikon halartar wannan taro. Muna roƙon Allah Ubangiji ya kai shi gida lahiya, Allah Ubangiji kuma ya saka musu da alkhairi, ya Allah Ubangiji ya kuma ɗaukaka mu da ɗaukakan shi. Sannan ina kira ga matasa, zan yi zuwa ga dama in kira ga matasa baki ɗaya da mu guji bangar siyasa. Bangar siyasa abu ne wanda zai zo ya ɓata ma rayuwa kuma ya kashe ma zuciya kuma ka koma ci ma kwance. To matasa, mu ƙoƙari mu tashi mu dogara da kanmu, kuma mu san me muke yi, kuma me za mu a ranar gaba. Ba dole sai gwamnati ta zo ta ɗauka ta baka wani abu ba. Kai kan kana ya cewa kai tunani ne, kai tunanin me za ka ƙirƙira da kanka, ko kuma ka zo a yi haka nan. Ƙungiya, umarnin ƙungiya sai ka zama cinciya matsaurin ki ɗaya, ƙwara ɗaya cinciya ba za ta yi shara ba, sai an haɗa da duka sana'a da a yi haka nan. In ka haɗa, za ka haɗu da wanga mai ilimi kaza ne, wanga mai idea kaza ne, sai a zo a haɗa, sai a yi jirgin sama. Haka nan har ya tashi. Ba mutum guda ba, tunanin mutum guda ba ne, ba kuma tunanin mutum guda ya mota ba. Wani fulogo yake yi, wani injimi yake yi. To haka zalika muna so mu yi amfani da wannan dama ba tare da ɓata lokaci ba, mu ƙara godiya ga jama'a kuma ga matasa da kuma duk wanda ya halarci wannan taron. Allah Ubangiji mai da kowa gidan shi lafiya. Naziru Lawal Alhassan, kamar yadda kowa ya sani, sakatare na wannan ƙungiya kuma PRO na wannan ƙungiya mai albarka.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi da an ka sa ta ranar bikin cika murnar cika shekara ɗaya da kahuwar ga ƙungiya. So mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana, kuma muna godiya ga sauran 'yan uwa musulmi da muka gayyata, uwayenmu, yannenmu da kuma ƙannenmu. Haɗi da kuma 'yan jarida da masu ɗaukar hoto da kuma waɗanda na ba mu gudunmawa har wanga al'amari ya kammala. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna godiya ga sauran jama'a. Allah ya saka da alheri yadda an ka isko mu nan lafiya.